أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بتبليغ الرسالات، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. Amma ba'd, ina ga yau muna 27 ga watan 11, 2021. Hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1443, shi kuma 22 ga watan 4. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya sake nuna mana ranan darasinmu da muke yi a kowane ƙarshen wata saboda kula da lafiya, sannan kuma saboda mu san yadda za mu bi da gaɓoɓinmu ta yadda ba za mu wahala ba da ikon Allah maɗaukakin sarki. Wadda haka Allah ya sa mu wanye lafiya. Yau abun da ya sawaga, abun da za mu duba da ikon Allah maɗaukakin sarki, don wancan darasin kowani amini na shi man Ɗanladi ya zo ya ƙarasar da shi saboda wasu uzururruka. Yau kuma za mu duba wani cuta yanzu ɗin ya baju sosai, shi ma yana yawan damun jama'a. Shi ne amradul qalbi, heart disease kenan, ciwon zuciya. Gaskiya ciwon zuciya ciwo ne wacce ta yaɗu sosai yanzu a halin da ake ciki. Ga yaro ƙarami yana kukan ƙirjinsa, yana kukan ciwon zuciya. To za mu duba wani dalilai ne suke sababa wa'annan cututtuka, sannan ya za mu kiyaye kanmu, mu kare kanmu daga irin wa'annan cututtuka masu tsananin gaske. Don ita zuciya, hadisai da dama sun nuna ita zuciya shine ma almaliku fi jasadi, shine sarki a cikin gangan jikin mutum ma zuciyar nan gaba ɗaya. To idan aka koma a likitancen ma aka duba, za a samu zuciyar to ita ce kan gaba wajen gaɓoɓi na jikin mutum ɗin, su ne ma suke wanda suke kan gaba, shi ne wanda yake kan gaba. Don a cikin al'ada'ur ra'isiyya, gaɓoɓi da suke kan gaba su ne asalin ake gina kan mutum, gangan jikin mutum a kansa, gaɓoɓi guda uku ne. Sannan gaɓoɓi guda uku a cikinsu dukkansu babu wanda ya kai zuciya aiki a dukkansu. Gaɓoɓin nan shine hanta da zuciyar, sannan sai ƙwaƙwalwa. Sannan kowannensu suna da sinadarai, suna da tururin iska wanda ke ba su ƙarfin su aiwatar da abin da suke buƙata. Sannan kowanne su, kowane tururi kuma da amfaninsa. Kamar shi hanta, akwai arruhu tab'iyatu a jikin hanta take, ruhi na asali, to shi yana cikin a jikin hanta ne yake. Sannan akwai arruhul hayawiyatu, ruhi ne, tururi ne wanda ke tattara abubuwa sannan kuma ya tuttura jini a sassan jiki, shi kuma a cikin zuciya yake. Sannan sai ruhun nafasaniya, wato ruhi ne wanda yake shi kuma na annafasaniya ko alhayawaniyatu, shi kuma a ƙwaƙwalwa yake.
To kaga wa'annan gaɓoɓi guda uku su ne asalin gaɓoɓi da suke na kan jikin mutum. Idan ba a manta ba, mun taɓa karatu akan matsalar ƙwaƙwalwa, cuta da ke sauka akan ƙwaƙwalwa yana bin kowane sassan jiki. To yau kuwa da iko Allah sarki za mu duba akan harkan da ya danganci ita zuciyar da kanta. To ita zuciya, malai suka ce abun da sa ake kiranta da alƙalbu saboda yawan juyawanta, yawan motsawanta. Don a gaɓoɓin ɗin gaba ɗaya ba gaɓar da ta kai zuciya aiki. Don suka ce a yini zuciya na bugawa bugu guda 100,000 take bugawa a yini. Buga da jiki, heartbeat da take yi ɗin nan a wuni, wallahi 100,000 ne take bugawa. Fit fit ɗin nan, estimate da malamai suka yi, likitocin duniya sun ittifaki tana wannan bugu, bugu 100 take bugawa. Sannan sai suka yi lissafi, bugun da take bugawa a shekara gaba ɗaya miliyon 35 take bugawa a shekara. Zuciya da bugu take bugawa. To wani gaba ne take wannan aiki in ba zuciyar ba? To shi yasa idan ta samu matsala, shi yasa hanta tana iya kumbura ka samu zaman lafiya. Ƙwaƙwalwa tana iya kumbura ka samu zaman lafiya. Amma zuciya in ta kumbura sai kabari. Kaɗan likitoci sun tabbatar da wannan. Amma akwai irin su vessel nasa, irin awiyatu dumawiyya, su kuma idan suna nan gefen zuciya, idan su suka kumbura babu matsala. Amma dai kaɗan an ittifaki idan zuciya in ta kumbura an samu matsala, fashewa take lokaci guda. Ita ba ta jurewa, in ta kumbura fashewa kawai take, shi yasa in ta kumbura matsala ta ƙare. Don haka Allah ya samu dace. To wannan gabar ya za mu yi mu lura da ita? Ya za mu yi mu lura da ita? Don akwai wasu cututtuka, wasu veins da suke cikin zuciyar, idan suka samu matsala, har taɓin hankali yana iya saka mutum. Taɓin hankalin nan kullum tana cikin aiki. Suka ce huwa itan nan adlatun, gaba ce mujawwafatun, wadda take can ciki. Taqa'u dakhil sadri, tana nan tan cikin ƙirji, ta gefen ƙirji, ƙarƙashin ƙirji take. Shi yasa idan ta samu wani matsala kaɗan, kake ji ƙirjin mutum yake ciwo. Fi mantiqatin nahdil aisar, wato ta ɓangaren hamata, amma ta ɓangaren hagu, a nan take. To don haka walahu arba'u hijarat, tana da wasu ɗakuna guda huɗu. A wannan ɗakunan guda huɗu, a nan ne take aiwatar da abubuwa da zai kiyaye lafiyar mutum. Hajarataini fil a'la, akwai wa'asu guda biyu, su suna sama ne. Ɗakunan guda biyun su suna sama. Wa yusamma, shi yasa ake kiransu su ɗin yadda ake kiransu, al'adanin ake kiransu, su guda biyu. Sannan suna nan a ɓangaren dama da ɓangaren hagu, guda biyu kuma suna ɓangaren hagu, su kuma suna ƙasa. Wannan ababe guda huɗu, to, su ne alatun da zuciyar ma da kanta take alfahari da su, kafin mu irga wasu wanda su kuma su suke ɗaukan jini su kai ga wa'annan ƙofofin har su bi ga sassan jikin mutum. Don ka san abu, ka san aikinsa, ka san muhimmancinsa, kafin ka san cutan da ke damunsa. Shi ya sa ma gaba ɗaya aka ba da circulation na jini a jikin mutum gaba ɗaya.
Akan zuciyar take. To shi ya sa ma saboda ƙarfinsa yadda Turawa suke kiransa wannan ɗin cardiovascular system. Su wannan cardiovascular system ya haɗa abubuwa ne kusan guda uku. Wannan shine Larabawa su suke kiransa kenan alkalbu wa awiyatu dumawiyya, zuciya wato da kwandunan wanda suke ɗaukan jini su gudana a jikin mutum. Ina fata na ganewa. To shi yasa suke kiransa da wannan. To a ƙarshe jina shine akwai suna da wannan abun nan, suna da wannan abun nan da abubuwan nan guda uku da za mu karanto, wasu veins ɗin guda uku, wasu pipe guda uku, da su kuma da shi ɗin zuciyar ɗin take gadara da su, shine awiyatu dumawiyya. Don su ne sukan ɗaukan jini su saka shi a cikin zuciya, wani kuma zai ɗauki jinin daga cikin ɗin ya fidda shi waje tafi kan fufu. Akwai ɗaya shi kuma ya yi linkin tsakanin wa'annan guda biyu wanda za mu karanto. Kuma duk ciwon zuciyar ɗin gaba ɗaya akan wa'annan jijiyoyin guda uku da za mu yi karatu, duka ciwon zuciya gaba ɗaya akan su ake yi. Hatta ECG da ake yi a duba yanayin wuta ko yanayin ƙarfin ɗumin da ke cikin zuciyar mutum, akan dalilin wa'annan ababe guda uku ne ake yi. Ina fata ana ganewa. To wa'annan ababe guda uku idan suka samu matsala, ko jini bai kai musu yadda suke buƙata ba, ko jini ya yi kauri, ko jinin ya haɗu da wato da maiƙo-maiƙo, to wa'annan jijiyoyi guda uku fa su ne za su samu matsala. Sannan idan suka samu matsala, to zuciyar ta samu matsala. Allah ya kare mu. To akan wa'annan ne za mu dasa karatunmu a kansa. Sannan kuma ya kamata duk mai karanta wannan fanni dole ne ya san karatun asalin jinin ma tukun kafin ka iso awiyatu dumawiyya da yadda yake din yake da shi zuciyar take. To don haka Allah ya samu dace. To shi yasa malai suka ce walahu sharayin, ita zuciya tana da wata five ne wanda ake kiranta asharayin. Asharayin ita ce su turanci tura suke kiransa da arteries. Wata five ne shi amfaninsa yankulu dama ne min alqalbi, takan ɗaukon jini daga cikin zuciya ne take ɗaukowa, amfaninta kenan. Arteries su guda uku. Blood vessel shi asalin kwandon jini ko fa wanda yake lura da jini su guda uku ne, da arteries ɗin, sannan sai veins, sai capillaries guda uku, wanda su a Larabci ake karansa wannan ɗin asharayin. Sannan kuma sai al'aurida shine veins ɗin kenan, sannan capillaries kuma shine asha'irat. To shi capillaries shi kan kada muka faɗa su majoni ne na wa'annan ababe guda biyu. Amma asalin masu aiki game da ɗaukan jini daga cikin zuciya ya fidda shi wa kai shi ga huhu da retona na jini wanda ake nansa right ventricle, shi kuma kaga yana nan abun nan veins ɗin nan kenan, shi ne mai ɗaukan shi ya fidda shi ya kai shi cikin huhu. Sannan idan ya je wajen huhu ya dahu sai ya sa ya koma a cikin zuciyar. Haka take bugawa, shiga fita, shiga fita. Kuma suka ce karanci zuciya na tarban lita 5 na jini wanda yake ƙonawa, yadda yake dafawa a yini. Ita zuciyar kun ga sai kenan tana aiki kenan. To don haka duk cutukan da ake ambato na zuciya akan wannan veins ɗin guda uku da muka yi magana a kansu ne. Sannan kuma duk magudanan jinin da ake magana duk gaba ɗaya a kansu ne.
Da ciwon da mai duk gaba ɗaya akan wa'annan ne. Hatta heart failure da ake gani, heart failure yadda za mu zo a kanta shine ma wadda za mu yi karatu ita ma a kanta kaɗan. Don shi ita heart failure ya kashi kashi huɗu ne. Idan aka ce maka heart failure, ba wai zuciyan gaba ɗaya ta yi failure ba ta aiki ba ne, a'a, wannan al'amu ure da bihil khasu kenan. An ambaci zuciyar gaba ɗaya, amma akwai wani abun da ake keɓance da shi saboda yana wahalar da zuciyar ne. To, kamata mai wannan fannin kuma ya san wa'annan guda huɗu. Misali, idan mutum in yana son kwanciya sai an sa masa filo, ko kuma sai ya kwanta ba zai iya yin bacci a kwance ba sai yana zaune, zuciyan zai iya toshewa in ya kwanta. Wannan heart failure ne. Amma wace jijiya ta samu matsala take hakan din? Kaga ya kamata ka san da wannan. Idan ka san da wannan, daga an zo maka wallahi wani numfashi da ƙyar, bayan numfashi da ƙyar ba isa ya rigirgingine ba, wani lokaci bacci a zaune yake. To suka ce akwai abin da ake kiransa aljidatu sharayin, kaurin jini ta ɓangaren arteries na ɓangaren hagu. Jinin ba zai kai yadda yake buƙata ga zuciya ya koma ga huhu ba, to dole ya dame shi. Shi kuma huhu dama shine mai hurawa a yi magana. To jinin bai kai masa yadda yake buƙata ba, to ka kwawa ka shiga damuwa, ba ka saka kwanta ba. Ina fata ana ganewa. Wannan na mana yadda zai a gane in an ce maka heart failure, kar ka ɗauka heart ɗin gaba ɗaya ta samu matsala. A'a, wasu ababe guda hudun nan su idan ɗayan ta samu matsala a ɓangaren sa an samu rauni, jini bai zuwa, jini bai je masa yadda yake buƙata ba. Jama'a, an fara fahimta ko? To don Allah ya samu dace. To za mu yi yadda za mu yi kuma mu kiyaye wannan, ta yadda za mu kiyaye wani ababe ne za mu ci ko za mu sha ta jininmu ba zai yi kauri a wannan gurin ba, ta maiƙo ba zai iya kama wannan ya bi wannan jinin ba har abun iya zamanto mana matsala. Duka za mu faɗe sun Allah yadda. To wannan kenan. Kun ga na farko suka ce kamar yadda muka yana da wannan asharayin wanda muka ce shi a wannan arteries, su ɗin amfaninsu ɗaukan jini ne, wato daga zuciya, sannan ila jami'an hayi jasadi, har zuwa ga wani sassan, wato sassan jikin gaba ɗaya. Amfaninsa kenan. To, ita ce idan ta samu matsala kamar yadda muka faɗa, ita ma da matsalanta. Don cutukan da ke kama wannan zuciyar, wa'annan jijiyoyi suna da yawa. Idan ta buɗu matsala, in ta matsu matsala, idan jini ya zo cikin da kauri shi ma matsala ne. To don haka Allah ya samu dace. Abu na biyu yana da abun da ake kiransa al'aurida, shine veins. Inda zaka gane shi veins ɗin, ittifaƙan suka ce shine asali wanda yake ɗaukan asalin jini jaɗin na shine yake ɗauka. Shi yasa a veins idan aka maka allura na hannu, ina ake fara jinsa? A zuciya. Ko ba ka bane? Duk wanda ake masa IV na hannun nan, ana zaka ga anan cikin zuciya zai ji shi, saboda zai shiga ne. Idan ya shiga, ba ya shiga ba, ya shiga zuciyar, to tabbas ya san arteries kuma zai fidda shi ya koma ga fufu. Yana koma fufu kuma zai koma cikin jiki ne, kaga ya bi jini, to zai bi inda cuta yake lokaci guda sai kaga an samu sauƙin zazzaɓi. Sannan haka nan ko drip aka ɗora mutum, zai ji shi ɗigawan inda yawa yake, zaka ji har zuciyanka yana harbawa. Shi yasa idan yana zuwa da yawan nan, kaga lokaci zuciya na iya toshewa lokaci guda. To shi yasa idan kuma wannan ruwan shi ma ya samu zuwa ya haɗu da wannan jinin, kaga da ya pompa ya tafi ciki, arteries zai yi waje da shi, ya shiga cikin huhu, sai ya shiga cikin jiki. Kaga nan ma lokaci guda suka ga gaba ɗaya ka samu sa'ada. Ina fata na ganewa. To shine kenan hikiman da ake wa mutum allura a veins, don shi ɗin shine wanda yake zuwa can asalin zuciyar, sannan kuma aikin zuciyar zai fidda shi ne bi duk jikin gaba ɗaya. Shi yasa bambancin idan aka mutum allura a hannu Na veins ɗin wanda ake sa masa IV da sannan kuma wanda ake masa a hannu ko a duwawu. Za ka ga wanda aka mai a hannu zai fi saurin shiga jiki da wuri akan wanda aka masa a duwawu ko kuma a kafaɗa. Ko ba haka ba ne? Lokaci guda. To don haka wannan shine kenan. To kuma ta wannan dalilin kenan. To shi suka ce su kuma wannan veins ɗin wato yana ɗaukan tamilu dami ne ilal qalbi, shi kuma yana ɗaukan asalin jini ne zuwa ga zuciya. Asalin jini zuwa ga zuciya shine kai yadda zuciya yake bugawa, asalin jinin shiga fita ne, shiga fita da shiga da fita, shi haka take pompawa, aiki kenan take yi. Sannan kuma duk jinin da ya je din, jinin sai ya dafu tukun, sai ya yi sikirinin jinin ya dafu sai ya fita. Kamar yadda kowa sai yadda cells ɗin na jini, duk likitoci sun sani in ya kai kwana 100 cells ɗin ya mutu, sai dai wasu kuma. Kaga cells da ke cikin asalin jini aka guda miliyan 5 ne. Cells da ke ɗaukan oxygen miliyan 5 ne da ke cikin jini. A ɓangaren abun nan erythrocyte kenan, red blood cell kenan, guda miliyan 5 ne. Sannan a white blood cell kuma shi kuma 800 suka ce wanda yake faɗa da sauran cututtuka. Shi amfanin red blood ɗin, amfaninsa ɗaukan oxygen ne. Shi kuma white ɗin amfaninsa faɗa da cututtuka ne. Kamar ido ya kai kwana 100, to aikinsa ya ƙare, sai dai wani. Ina fata ana ganewa. To don haka wannan kenan amfanin shi aure da veins yana ɗaukan jinin ya saka cikin zuciya. Idan ta pompa, to shi kuma artery sai ya yi waje da shi ya kai shi can cikin huhu. Idan aka cikin huhu ya pompa, idan ya fita, sai je bi wa'annan ƙofofin guda huɗu da muka faɗa na sama da ƙasa, sai ya tafi. Haka yake pompawa, haka yake pompawa. To wannan shi ma veins ɗin aure da shi ma yana da cutukan da ke kama shi. To shi ma matsala duka a nan ake samun ciwon. Sannan abu na uku, ita zuciya tana da abun da ake kiransa a sha'irat, shi da muka ce capillaries. Su ɗin suna linking tsakanin vein ɗin guda biyu ne. Shi yana linking tsakanin wa'annan guda guda biyu, amma shi ma yana da amfani sosai, yana da amfani don tafiyansu ɗaya su ne asalin gimshiƙin na pompa wannan jinin da shigar da shi da fitar da shi. To don haka suka ce shi asalin aure da tu'amminu wusular dami ne ila kulli khaliyati min khalaya jismi ne, tana amintar da shigan jini a dukkan wani sassa daga cikin sassan jikin mutum. Abu da sa muka ɗauko wa'annan muke ƙirga su kafin iso wajen cututtukansu, saninsu shine amfanin da za ka iya gane matsaloli idan ya kama su. Kuma duk matsalan zuciya aka ababe kusan guda bakwai ɗin nan, ukun nan da wancan ƙofofi guda huɗu. To ita zuciyar da kanta, iton jinin da ke zuwa cikinta in ba ta ƙoshi da jinin yadda yake buƙata ba, ta ƙoshi da jinin, shi ma matsala ne, shi ma matsala ne. Shi yasa daga mutum ya fara jin numfashinsa yana ɗaukewa, a jiya gwada PCV a ga jinin ɗin ya geji ko ba kai geji ba. Saboda rashin samun isasshen jini a jiki, in mutum ya saba da shi, yana nakasa jiki, yana nakasa wa'annan ababe guda uku da muka yi magana, sannan yana nakasa zuciyar da kanta. Har irin wannan ya zamanto idan ta kamu da ciwo, to warkewanta sai Allah. Irin wannan yake sa wato wasu gilaf na gefe-gefen zuciyar ɗin su kumbura. Daga nan kuma to sai a hankali. Allah ya samu dace. Sannan akwai abun da ake kiranta wato annabdu. Annabdu shine buga wannan da take bugawa.
Shine heartbeat kenan, bugawa nan da take bugawa. Ita bugawa da zuciya take bugawa yana da ƙa'ida. Shi ne don bugawan ta wuce ƙa'ida, nan ma ana iya samun matsala. Idan ba ku manta ba, watanni 2 da suka wuce, waye daga cikin waye zo ya mana karatu akan hawan jini. Duk matsalan zuciya ce. To bugawar ɗin idan ta hau fiye da ƙima yadda ake buƙata, to a nan ake samun hawan jini, jini ya hau. Idan kuma bugawan ya yi ƙasa, shine ake samun low BP, nan kuma ya yi ƙasa. Jini in ya yi sama matsala ne, in ya yi ƙasa ma matsala ne. To wannan kenan. To ita jiya bugawar shine muka ce a kowane yini ga tana bugawa ne a 100,000 take bugawa. Bugawan nan idan aka haɗa total nasu, to yana ba da miliyan 35 bugawa wadda take bugawa a shekara. To kaga a jiki dai ba wanda yake shi aiki, wanda yake wannan bugawar. Shata ita zuciya ba ta son mai yawan aikin wahala. Ita tana iya sa nan take ta sake, tana iya sa jijiyoyi masu samu matsala. Sannan wannan bugawar, walahun mabdani yana da bugawa kala biyu ne. Ana duba sama, ana duba ƙasa. Sannan ana duba daga shekaru ne. Bugawar daga shekaru ake dubawa. Kamar sama yadda ake buƙata a samu 120. 120 a mai irin shekaru 30, ƙasa kuma a samu 80. Amma a wasu injuna idan ka gwada 12 zai baka, ƙasa kuma sai a baka 8, duk babu laifi. Ina fata ana ganewa. A wani inji in ka gwada inji na BP nan, wani karar ya baka 12 zai baka, wani kuma zai baka sama 12, ƙasa kuma 8 zai baka. 12 ɗin nan ma'ana 120 yake nufi, 8 nan kuma yana nuna maka 80 ne yake nufi. Kar ka samu sabon mashin ka ce to ya dai kuma na ga wannan 12 ya nuna. Kaman glucometer na shuga, kaga wani zai maka normal in zai kawo maka, wani 5 din zai kawo maka, wani kuma direct sai ya buga maka 120, sai kai dubai dubai 18 sai ya baka abun da ake buƙata. Ina fata ana ganewa, haka yake ko? To don haka shine kenan daga wajen mashin da kowa yadda ya ɗauki chemistry nasa yadda ya tafi da shi, haka zai fita a yadda yake buƙata. To don haka wannan kenan ake buƙata. Wannan kuma ana kiransa adapt, ake kiransa lura da jini. Bugawa daban, luran kuma daban, kowanne da babinsa. Cika yana bugawa kawai, ba yana bugawa ba. To bugawan ana bukatan kuma lura, controlling. Shi ma controlling inda kansa shi ma karatu ne. Shi ne karatu, shi kuma yana controlling ɗin kar ya wuce 120. Amma wanda yake da irin shekara 60, in aka samu ya kai 130 ba shi da matsala. Ina fata ana ganewa. Don komai abu ana duba shekaru, ana duba shekaru. Sannan kuma ana buƙatar yanzu zaka gwada hawan jini, ana buƙatar lokacin da kake nutse ake bukatan gwadawa, da safe da yamma. Amma yanzu saboda abun din ba control, daga wasu suna yawo da jaka, ka je ka tafi ka gaji, a zuwa manna maka a ce maka kai 150 ga magani. Najeriya ina za mu je da wannan? Tsakanin da Allah dai, ai ya kamata a kama wannan yaron. Ai malam, duk wanda ya motsa jinin kan sai ya hau. Amma kana yawo a ce wani tsaya muna maganin hawan jini kaza kaza, sai a zo a makala maka, sai ka wai 150, 160, ka je ka sha magani sai ka samu low BP. Hakan nan shuga ma, wanda duk da rana su suna ba san ko da runda ba san ko baron da sukan ba sani ba, sai ce maka kai shugan ka ya hau. To tsakanin da Allah irin wa'annan bai dace a ce muna da ministry na health kuma a ce a bar irin wannan suna yawo. Tsakanin da Allah dai. Eh? To shi yasa in ka je irin ƙasashen Faransa, duk wannan shirin ba za ka same su a can ba. Wallahi ba za ka samu irin wannan ba.
Yanzu ko pharmacy in ka je can, sai ka samu pharmacy akwai nurse, akwai doctor. Ba kai saka je kawai ka ce kaza hawan jini a ɗauki, babu. Sai dai ko ka zo da takarda ko kuma wanda yake gundin ya duba ka. To Allah ya samu dace, Allah ya kawo mana sauyi. To wannan ake buƙata, amma wannan masu razana mutane ne. Karka yadda da rana za a gwada ka tsakiyar rana, ka zo aikin ka gaji, ashe za a gwada ka hawan jini, baka zauna ka nutsu ba. Wannan kan za su tayar maka da hankali ne. To rashin sanin ya kamata ne, kuwa kuɗi suke buƙata. To don haka a wannan ɓangaren ya nuna mana zuciya ga inda take, sannan ga alatunta, ga su asalin wa'anda suke ta abubuwan nan ɗin. Sannan abu na gaba sai amradul qalbi. Za mu duba yanzu cututtuka da suke cikin zuciyar. Kamar yadda ya nuna mana, duk cututtukan gaba ɗaya akan wa'annan jijiyoyi guda uku da na yi magana a kansu, dukansu ciwonsu shi da ciwon zuciyar. Da wa'annan abun da muka faɗa na kofi guda hudun nan. Amma babban abu ba kaman wa'annan ababe guda huɗu da arteries da su veins da capillaries, su ɗinnan wa'annan su ne jigon zuciya. Duk a takardun ɗibbun nan za ka samu za a ce maka alƙalbu, zuciya, takdumuhul aurida wa sharayin. Duk inda za ka karanta ɗibbu dai a irin takardu na Islam medicine, suka ce zuciya waɗanda suke mai hidima suke lura da su suna bawa guda biyu, shine al'aurida da sharayin. Shine kenan arteries da veins ɗin nan su ne zuciya. Idan babu su ba zuciya, in sun samu matsala to zuciya ta samu matsala. To na farko za mu duba da'u sharayin, ciwo da ke cututtuka da suke kama wannan shi a sharayin wanda ake kiransa arteries ɗin nan. Su suka ce a farko akwai ciwon da ke kama shi a farko, suka ce akwai naqsul kimiyatu dami, wato ragowar taka ya kamata na jini, allati yumkinuha, wanda zai iya yiwuwa tamurru minhu, jini ya zo ya gudana ta ɓangaren ya wuce ta yadda ya dace. Inda aka samu tawaya, jinin ɗin bai bi yadda ya dace a wannan gurin ba, fayusbihu ajizan, sai wannan sharayin zai zamanto ya kasa an ta zawidi bi kafiyati min oxygen, zai kasa ta ƙara guzuri na kimiyya na daidai wadata na oxygen. To sai a fara samun toshewar numfashi. Inda jinin ɗin bai je yadda yake buƙata ba, ana jinsa da kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan da kaɗan da kaɗan kaɗan. To wannan yake sababa mata ciwo da ake kiransa da'u sharayin, cuta ne wanda ya kama wannan. To kun ga wannan ba karai matsala ba ce. Sannan abu na biyu suka ce akwai ajiltatu, shine wato kaurin jini. Idan kaurin jini ya yi kauri ko maiko yadda muka yi bayani a kansa ya bi ta jinin ya yi yawa, to nan ma yana iya toshe wannan jinin, ba zai gudana yadda yake buƙata ba, har a samu oxygen yadda ake buƙata ya kai ga zuciya, ya kai ga huhu, ya pompa. Nan ma suka ga mutum ya fara haki, zuciya ya fara toshewa. Allah ya kare mu. Suka ce a wannan lokacin to zai dinga bugawa ne da ƙarfi, fit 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 fit, don tana buƙata abu bata samu wannan abun ba, har buga ma ya koma ya kasa. Akwai wani bugawa da zuciya za ta buga da ƙarfi ba tare da jini ya hau ba. To wannan idan an yi an yi an yi ya gagara, to wannan fa dole sai a je a gwada A je a gwada ECG a wannan lokacin in ya gagara. A je a dawo, to ƙarshen zaka ga likita zai rubuta maka ne ƙirjinka na ciwo, a rubuta cewa a je to wane ya je gwada ECG. Asalin ECG ba wani abu bane, ana so a duba asalin lantarki da ke cikin zuciyar ne. Electrocardiogram ne ake kiransa asalinsa. Wato ana nuna asalin kaifin ƙarfin wutan da ke cikin zuciya ya zo daidai. Za ka ga takardar ECG tana nan layi-layi. Duk wanda aka masa ECG ya san da wannan. Doga haka suna nan a zazzare haka. Idan suka fito a layin manya-manya yadda ake buƙata, to wannan ya nuna wuta da yana zuwa yadda ake buƙata a zuciyar. Idan ya kasa aka samu sumul, to akwai matsala. Ko aka samu suka ɗan rarragu kaɗan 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 a ƙasa, amma akwai matsala. Shi na ke kiransa, shi kuma efi ake kiransa, efi. Ina fata ana ganewa. To kun ga duka wannan ya kamata a san shi kafin a bada maganin ciwon zuciya. Ba za ka mutum zai ce kawai zuciya na yana bugawa. To idan ka je misali ko kemis, ba za a tambaye ka ba ya yake maka. To wajen tambaya ya yake yi nan za ka gane abin da za ka ba mutum ba. Amma kawai a ɗauki a baka, sai abu mai zuwa ya rikice gaba ɗaya. Ina fata ana ganewa. To kamata ita lafiya, kamata a neme shi ta hanyar da ya dace. Kadda sauri da wani abu, kamar ko nake da magana akan ulcer ko abu kaɗan sai a je a ce maka ulcer, mutum ya je a dinga ana bashi wasu antibiotic yana ta haɗewa kawai ba tare da an bincika an tabbatar ba. Kuma muka ce ulcer asalinsa ƙurji ne ake nufi, ba wani abu bane, ƙurji ne wanda ke cikin hanji ko cikin tumbi. Amma mutum daga ya ji ƙirjinsa ya fara yin zafi ko ciki yana ɗaukan zafi, shikenan, ba tare da an ji an tabbatar da shi ɗin ba. Abubuwan da yake sa zafin ciki suna da yawa. Allah ya samu dace. To wannan kenan. To kun ga ta wannan ɓangaren shi cutar wannan, wannan ma ɗaya muka ɗauko daga cikin cututtuka na sharayin ɗin, ba mu ɗauko su gaba ɗaya ba. Sai dai ba zai hana wani lokaci za mu iya ci gaba a kansa shi ɗin ma. Sannan abu na biyu, akwai abin da ake kiransa al-itishal udatul qalbi, shine heart attack kenan. Shi kuma lokaci guda sai wutan zuciyar mutum ya ɗauke gaba ɗaya tak lokaci guda. To za mu duba me yake kawo heart attack, wani irin ababe ne suke kawo wannan heart attack ɗin nan. To, malai suka ce sababuhu, dalilinsa, asalinsa ɗin nan, dalilinsa shi ma jillatu dami ne. Idan jinin mutum ya yi kauri, ba zai iya bi ta wannan sharayin yadda ya dace ya shiga ya fita ba da veins ɗin. Sannan ko kuma maiƙon ya yi har ya daskarar da wannan jinin ɗin. Sannan ko kuma sanyi ta daskarar da wannan jinin ɗin. Suka ce to fayaqɗa'u, a wannan lokacin zai yanke imtidadu dumawiyya, wato shigan jini ta daga cikin ɗayan hanyoyin jinin. Lokacin ba sai ga mutum ya yanke jiki ya faɗi. Amma alamansa suka ce yana faruwa daga kaɗan-kaɗan mutum zai ji shi ciwon ƙirji, ba zuciya ba, ƙirji yake farawa tukun shi. Inda alaman heart attack zai kama mutum, to suka ce farko alaman da ake fara ganewa ciwon ƙirji, ba ciwon zuciyar ba. Shi ciwon ƙirji ba yake nuna wa zuciya ta kamu da ciwo ba, amma yana nuna ma akwai signs na wata alama zuciyar ta fara taɓuwa da wani abu. Idan ka gwada magani kaga bai ba, to ka tafi asibiti, ka je a gwada ka, ka tabbatar menene matsalar. Jama'a, kuna tare da ni? To kuma duka wannan ɗin kaurin jinin ta ina yayi haka ɗin har aka samu heart attack ɗin? Suka duka wajen sharayin ɗin ne, wajen wancan pipe ɗin mai ɗaukan jinin. Abu na uku shine muke ake kiransa qusurul qalbi, shine wanda muke bayani a kansa, heart failure. Kamar yadda muka ce heart failure ya kasa kashi uku zuwa huɗu. Kamar yadda muka yi bayani, shi al'amu urida bihil khassu ne.
An kira zuciya ne gaba ɗaya shine al'amu, amma khasu akwai wasu ababe da yake keɓe ne ake nufi da su. Shine da za mu duba shi kuma ya yake. To shi ɗin mai da abun ya gagara, to akan iya ajiya ECG da AP ɗin duka a gane menene matsalar. Don gwaje-gwajensa yana da yawa. To wannan su ne wanda suke da na ɗan sama-sama ne, amma suna da yawa. Suka ce yusibu kusural kalbi, shi heart failure yana iya samu kila janibai kalbi, kowane ɓangare na zuciya yakan iya samun wannan. Kowane ɓangare na zuciya, ba zuciyar gaba ɗayanta ba. Zuciyar gaba ɗayanta, in dai ba wani sassa ake nufi ba, in ta yi failure to mutum ya tafi kenan. Inda gaba ɗayanta ne ta haɗu ta yi failure gaba ɗayanta, to mutum shi ma ya yi failure a duniyan gaba ɗaya. To in an ce maka heart failure, wasu abubuwa ne ake nufi suka kamo da wasu cututtuka wadda suke sabbaba wannan abubuwan. Don wani idan heart failure na ɓangaren hagu, don shi ya fi muni, don a nan zuciyar take, kuma ta nan kwandon jinin yake, don ba wanda ya fi muni kamar na hagu. Shi don ta yi muni, mutum yana kwance a nan, kana jin hakinsa har wajen nan, har wajen masallaci. Wani har ƙara yake har waje kana jinsa. To wannan na ɓangaren hagu ne. To ana so idan ka riƙe wannan alamat, ka riƙe ka san wannan kaza ne, to direct ka san maganin da zaka ba mutum. Amma heart failure ma idan baka san ɓangaren dama ga alamansa yadda yake yi, ɓangaren hagu ga alamansa yadda yake yi, idan gefen gefen ya taɓo ga alamunsu yadda yake yi, to ai ba da magani zai ba da wahala. To don haka Allah ya samu dace. To wannan kenan. To suka ce wannan ɗin kuma idza kana alqalbu ghairi qadirin, idan shi zuciya ta kasance ba ta da ikon ƙarfi akan wato nunar da jini da ke cikinta, ga ta nan amma ba ta da ƙarfi nunar da jini da ke jikinta ɗin. To a nan lokaci suka ce ya tarakamu, duk jinin gaba zai zo ya taru fil aurida ne, za su taru akan veins alai tasubbu fil qalbi, wanda yake turawa a cikin zuciya, za su taru a wannan gurin ne. To ba ta da ƙarfi da za ta dafa wannan jinin yadda ya dace, to su kuma jinin sai su taru a cikin veins ɗin za su taru, ba sharayin ba, a veins ɗin a nan zai taru. Idan ya taru a nan, to akwai matsala. Bari mu ga. Ya ce al'aradu li kulli wahidin minhuma, alamomi kowane heart failure daga cikin sassan da muka faɗa za mu ɗauko ɗaya bayan ɗaya. Na farko suka ce kusurul aisar, heart failure ta ɓangaren hagu. Idan ta kama mutum, suka ce yadda ake gane a farko akwai asru tanaffusi, wato numfashi da ƙyar ke fita, da dufu su'ubati, hata numfashin ma fitansa ɗin da rauni, bai fita yadda ake buƙata. Amma asnal istisqa, tsakiyan idan ya kwanta a rigingine, kamar yadda muka yi bayani a ɗazu. Wa ahyanan, wani lokaci suka ce wato ya namu jalisan, zai bacci a zaune yake. Shine mafi munin daga cikin heart failure ta ɓangaren hagu. Saboda suka ce kuma abun da ya sa haka ɗin, don shi auridan nan yastaqbiluhu damu ne, shine wanda jinin ɗin zai yake fuskanta a wannan lokacin. To jinin ɗin kaurinsa yayi sun zo sun taru a wannan jijiyar, sun taru waje ɗaya, ba su harba a yadda ya dace ba. Kaga ba su kai wa fufu asalin abin da yake buƙata ba. Shi ka fufu shi yake fumfawa, yana fumfa guri yana nan a toshe, yana fumfa guri yana nan a toshe.
To kaga dole numfashi ya yi da ƙyar. To duk wanda kaga kwanciyansa sai a rigingine ko kuma a zaune, numfashi da ƙyar, to wannan ana kiransa heart failure ne, amma ta ɓangaren hagu, saboda hagun a nan zuciyar take, sannan kuma a nan aikin take. Sannan kuma arteries ɗin dama, shi veins ɗin dama shine wanda yake mai ɗaukan jinin. To ya gagara, duk jinin sun zo sun taru a gurin. Kun ga alama ta farko? To wannan kenan. Irin wannan idan ka je wajen wani sai ce maka asma ne, a baka maganin asma, yanzu ƙaran kwana a ƙarasar da kai. Gaskiya yanzu za ka mutu ya je ya samu irin wannan sai ya ce maka asma ne. Eh, kan numfashi da kyar, kuma an san asma haka take yi. To numfashi da kyar. To Allah ya samu dace. Sai kusurul aiman, shi kuma wannan heart failure ta ɓangaren dama. Shi kuma ta ɓangaren dama shine mai sauƙi. Shi alamansa atta'ibu, aiki kaɗan sai mutum ya gaji. To shi ma aiki kaɗan mutum ya gaji, akwai abubuwa da yawa da yake kawo shi. Akwai adduratu dumawiya, addaratu dumawiya al-kubra, wato gudu magudanan jini wanda take babba. Don magudanan jini kala biyu ne, akwai babba, akwai karama. Su ma idan suka dan samu wani, za ka ga aiki kaɗan ka gaji, numfashi sama-sama. To nan ma aka ce wannan addauratu dumawiya al-kubra ta babban, to nan ita ma ta dan samu matsala, ita ma za ta iya ba da heart failure. Asugura ita ma za ta iya ba da heart failure. Ina fata na ganewa. To shi yadda ake ganewa daga wajen gajiya ne. To nan ma daga abun yayi kawai abun da yake da sauƙi, ka tafi asibiti a ji a gwada a gani. Farko sai a duba jinin ɗin yayi ƙasa, to sai a gwada yanayin bugun zuciyan, sai a gwada a gani. Sannan sai a duba sauran alatu abun da ya kamata a duba, sai a duba. Kun an samu heart failure na biyu. To sai na uku da na huɗu, don su alaman su kusan ɗaya. To suka ce akwai kusuru janibai alkalbi, akwai heart failure wanda yake ta ɓangaren gefen abun nan zuciyar guda biyu, ɓangaren dama da ɓangaren hagu. Asalin kwandon su kuma su ne suka samu rauni, ba su da ƙarfi. Ko da jinin ya zo, ba sa iya su pompa su dafa jinin yadda yake buƙata, ko da ya zo. Kaga nan ma dole a samu matsala. To suka ce wannan ɗin farko abin da zai iya ganewa, yafqidu shayyata ɗayan, mutum zai rasa appetite, wato na son cin abinci, ba tare da typhoid ko malaria ba. Kaga kawai baka son abinci. An ji an gwada, an ce maka ba typhoid ba malaria, sai ce typhoid ɗin kaɗan ne, amma kuwa baka son cin abinci. Sa'annan wa yash'ur, wannan ɗin zai ji bi zini, zai ji kamar hankalinsa yana so ya ɓata, yana sa ɓatan hankali. In dai gefunan guda biyu nan su suka samu matsala, to nan ko har mutum kamar hankalinsa ma zai ɓata, ka ba su son abinci, hankali kuma zai ɓata. Sannan a wannan lokacin wato adilu adulat, gabobin sama za su iya ramewa, raman gabobi nan da maƙin gaman nan duka za su iya ramewa, ba za su kumbura ba. To wannan alama da ake gane ɓangaren heart failure guda uku, guda huɗu. A sai kenan su wasu ababe da suka taru ake kiransu da wannan sunan. Jama'a, kuna tare da ni ko? To kun ga wa'annan kaɗan daga cikin wato matsala ta zuciya. Sannan akwai abu na gaba, akwai asbabu amradul qalbi, dalilai da suke sa causing ɗin cututtukan zuciya, irin su heart failure da muka yi maganansa, da maganan ko jini ya yi kauri ko mara kauri, ko jini ya hau ko jini ya yi ƙasa. Ƙaranci ababe guda shida. Na farko suka ce akwai al'ashiya'ul barida. Kullum muna magana akan sanyi.
Suka ce na farko akwai ababe, yawan amfani da ababe masu sanyi, to suna rage wannan jijiyoyin ƙarfi, suna ragewa wannan jijiyoyin ƙarfi. Sannan idan suka yawa suna daskarar da jini a cikin wannan jijiyoyin. Yadda ka san kankara inda ya shiga yake daskarawa, to shi ma yawan ababe masu sanyi suna daga cikin ababe da suke kawo irin wa'annan abubuwan, da irin su heart failure da irin ciwo na ashara duk suna kawowa. Abu na biyu suka ce iksaru alprotinat addasima, shine wanda yake yawan amfani da ababen da suke da protein. Ka san protein idan yayi yawa a jini, in yayi yawa to dole ne ya gajiyar da wa'annan jijiyoyi guda uku da muka yi magana a kansa. Shi yasa hakima hatta ko nama in za a dafa maka a gida, a dafa shi ruwa na farkon nan a zubar, an rage protein ɗin ƙarfi. Wa ruwa na biyu inda halima shi ma a zubar, kaga an zubar, kaga daɗin kan ya riga ya tafi, to sai ka ci marar daɗin. Ina fata ana ganewa. To duk wanda yake irin wannan hikimar, to ba za ka samu matsala ba. Ruwan farko kan duk yadda aka yi da zubar da ruwan farko kan, to ba za a samu matsala ba. Amma inda ba za a zubar da ruwa na farkon nan, to duk yadda kake da ƙoƙarin kake ta abun nan, to za a samu matsala. Idan yayi yawa to akwai matsala. Abu na uku shine suka ce mutum mai yawatar da aiki na wahala na gajiyar da zuciyar, ko mutum mai ɗaukan abu mai nauyi sosai da ƙyar zuciyar ma ta yi aiki har ta gaji. To irin suna za ka yi lokaci guda ma ce mutum zuciyarsa ta ɗauke ma lokaci guda. To kuma za ka ga irinsu sun fi matsalan ciwon zuciya. Mai yawan aikin ƙarfi amma yana yin abin da ya fi ƙarfinsa ne. Bayan hana aikin ƙarfi ba, amma ba za ka yi aikin da zai wuce ƙarfinka ba, ba matsala. Amma duk mai yawan aiki ya yi aikin ƙarfi har ya wuce ƙima, to za ka same su suke da ciwon zuciya. Haka nan ɗaukan abu mai nauyi ko ɗaga abu mai nauyi ko ka sa abu mai nauyi a kanka, zuciyar za ka yadda take bugawa. Mutum ya gwada ɗaga buhu siminti ya ga zaka zuciya tana fit fit fit, to ka ɗauki abu mai nauyi a lokacin, ko ba haka ba ne? Mutum ya gwada, ka gwada ɗauka abu mai nauyi ka ga za ka ga yadda abu yake za ta harba, ƙoƙari ta taimaka maka, to har ta zo ta fashe. To shi ma sai a rage shi. Abu na huɗu suka ce akwai wato ta'amu zaman, abincin zamani. Don akwai littafi da nake sai da ake kiransa al-ghiza'ul mulawwas. Duk irin abinci na zamanin nan yanzu ba ma son daddawa saboda yana wari, ba ma so duk abun da yake na abun nan duka, amma sai dai muna son mu ji miya yayi raɗau raɗau. To irin su ɗin za ka ga yanzu duk mai matsalan zuciya ya je asibiti, farko za ce masa ya bar gishiri, ya bar magi, ko ba a faɗa? Saboda an san illansu. Amma ka duba mutanenmu a yanzu, magin ka sashi a miya an dafa shi mayaya, amma ka ga mutum ya sayi shinkafa da wake ya samu magi ƙwaya ɗaya a barbaɗa a sama. Ba haka muke yi ba? Wala malam, duk mai wannan ba zai samu lafiya ba. Duk mai ɗaukan magi asali idonsa kana gani ka barbaɗa akan shinkafa da wake, ba za ka taɓa samun lafiya ba. An dafa shi ma aka ƙare da shi, an dafa shi ma ya aka ƙare da shi, balle magin kawai kana gani wai ka ji kuɗai ka zo ka barbaɗa a kansa. Ai kada lafiya kan babu, ai kada lafiya kan babu. Don Allah irin wa'annan ko ba mutum bai hana kansa gaba ɗaya bai rage. Idan da ana sa maka magi guda biyar, to a koma sa maka magi guda biyu, a rage uku, a rage mafi yawan. Sannan in kaso za a dafa maka da magin kuma, a fara dafa magin sosai, sai wuta ya ciwa magin ɗin mutunci sosai tukun, ƙarfinsa ya ragu kafin ya ci maka mutunci. Ina fata ana ganewa. Amma in kana barinsa ta wallahi zai ci maka mutunci. To don haka a rage shi, in ba a bar shi ba a rage shi. Sannan idan har za a sa magi a miya, to kada a sa gishiri.
In za a sa gishiri kuma, to kada a wuce magi ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu. To malam, shi ma yana da illa. Sannan abu na biyar suka ce akwai carbonate, duk abun da yake da gas. Duk abun da yake da gas, malam, yana yawan taɓa zuciya. Wannan kan ba sai an yi bayani a kansa ba. Duk abun da yake da gas da an san su. To shi ma kada a yawaita su, kar ka maida shi kaman shine abun shanka kawai. To wannan ma za a samu matsalan zuciya. Sannan sai alƙalak, yawan tsorata. Za ka ga yanzu ko yawan ɓacin rai, za ka ga yanzu mutum na tsorata, an ce lokacin guda jini zai watsa cikin zuciya gaba ɗaya, kaf jini ya watsa gaba ɗaya, jini kaɗan zai riga cikin zuciya, duk zai gudu lokaci guda kafin ya dawo. Haka nan idan mutum ransa ya ɓaci, za ga zuciyarsa yana bugawa, to jinin shi ma zai watsa, zai bar wannan zuciyar a wannan lokacin. To shi ma sai a rage shi. Idan ana yawa ana abu da nasa, za a samu matsala. Wa'annan kaɗan daga cikin dalilai da suke kamuwa da irin wa'annan cututtuka. Suka ce alwikaya, idan kana suka kare kanka daga cikin wannan abubuwa da muka faɗa, to suka ce kullum ma zakarna, duk abin da muka faɗa ɗin nan ka samu ka kiyaye su. Akwai littafin da Ibn Sina ya rubuta na kiransa Hifzu Sihhati, kiyaye lafiya. Don lafiyar nan shine jari. Mala, yanzu duk kuɗinka in kana kwance, tun ana zuwa ana ganinka, tun ana zuwa ana ganinka, tun da za da har a gaji da kai. Ko baya faruwa? Wallahi Allah, har a gaji da kai. Ka zamanto a barka farko farko dai ana marmari, amma daga jinyan ya kai jinya, malam, to an daina zuwa. Wannan ka duk kuɗinka, in kaga wani yana zuwa kuma, to watakila ko akwai abin da zai samu a baka da lafiyan ne. To don haka Allah ya sa a dace. Don Allah mu kula da lafiya, ba abun da kai lafiya. To ita kuwa zuciyar nan ita ce duk abun da aka sani. Sannan sai abu na gaba, sai yadda ake magance wannan matsalolin. Yadda ake magance wannan matsalolin, farko a samu abubuwa da za su sa zuciyar ta yi ƙarfi, jijiyoyin su yi ƙarfi. Don wani lokaci ba ma cin abun da ya dace irin na vitamins da wasu abubuwa da suke ƙarawa ƙarfin garkuwan jikin mutum ƙarfi. Za ka ga wani kan ko yana da ci, ko yana da abun yana da shi, ba zai ci abun da zai taimaka gangan jikinsa ba. To kaga wannan ma babban matsala ce. Abincin nan shine rayuwa. A lura da tsaftan abinci, sannan a lura da abun da idan ka ci, ɓangaren nan zai ƙaru samu ƙarfi, ɓangaren zai samu ƙarfi. Amma idan za mu biye wa arha, ba ma son kashe kuɗi, to nan ka akwai matsala. Idan cuta ɗaya ta tashi, sai ka kashe abun da baka yi tsammani ba, abun da kake tarawa har ya zo ya ƙare. Amma kuma idan kana kula da lafiyarka, malam, sai ka daɗe baka kashe ƙwandala ba. Amma rashin lura da lafiya, muna bin wasu abubuwa masu butu-butun nan wajen abinci, to nan idan mutum ya je ya kwanta fa, malam, sai inna lillahi. To don haka Allah ya kare mu. Na farko suka ce akwai akulu tufa, yawan cin apple yana ƙara ƙarfin zuciya. Kafin mu zo ga maganin fa, wannan abun da yake ƙara ƙarfin zuciya ne apple nan. An ce karanci da za ka samu a rana ka ci ɗaya, mala, idan ka jera shi sati ɗaya, kullum za ka ci ɗaya, to kai da kanka za ka ba kanka amsa. Amma mutum yana gani kai, ina zan cire 300 in sai apple ƙwaya ɗaya? Kaga 300 nan rabin mudun shinkafa ne fa. To kaga daga nan dai kaga ba za a saye shi ba. To gaskiya mai yawan cin apple yana abun nan, amma ba ma cin abubuwa masu ɗanyen nan. Sannan sai carrot. Carrot na yana da amfani sosai, yana da vitamin A, sannan yana ƙara ƙarfafa zuciya sosai. Sannan sai dabino, tamru, shi ma duka yana ƙara ƙarfafa zuciya. Sannan mutum ya samu miski, amma farin nan ba jan nan ba, ya dinga yana ja haka, Yana ja. To shi ma yana ƙara ƙarfafa zuciya. Zuciya idan ya samu ƙarfi, to ko ina za ka samu ƙarfi a jikinka. Sannan wanda ya kamu da irin wannan cuta da muka faɗa kuma, an ce yushrabu lisanu thawr. Akwai maganin da ake kiransa shi lisanu thawr ɗin nan, maganin yana da bada mamaki sosai. Shi an ce kowane irin ciwon zuciya ne, shi yasa na kawo shi nan. Idan heart failure ne ma, idan jinin ne ya yi kauri, ko wannan ya yi kauri, yana flushing nasa. Don idan aka samu, duk idan ka je asibiti, idan aka ba mutum magani na irin wannan, zaka ga abin da za a baka din, tun maganin da ake ba na zuciya, likitoci sun sani yana sa fitsari saboda ya wanke wannan hanyoyin. Shi yasa ba a buƙatan shan irin wannan maganin da daddare. Ana so ka sha shi da safe, ka gama fitsari da daddare, ka kwanta ka yi bacci. Amma in ka sha da daddare, to ba za ka yi bacci ba, za ka yi ta yawo fitan fitsari, saboda yana wanke wannan abubuwan ɗin, musamman inda wanda yake wanke jini in yayi kauri, ko wanda yake wanke abun nan maiƙo da ke cikin jini. In sun baka, inda su suka baka, to su ma sun sani fitsari yake sakawa saboda yana wankewa. To don haka shi lisanu thawr ɗin nan akwai Lipton ɗinsa, akwai garinsa duka. Inda mutum yana yawan shansa, to shi ko da zuciyarka lafiya ƙalau, yana wanke zuciya, sannan yana wanke veins wanda yake cikin zuciya, sannan yana wanke wa'annan jijiyoyin guda uku da muka faɗa, arteries da veins da capillary, duk yana wanke shi. Saboda sannan kuma yana nan kaman garkuwa ne ga wa'annan ababen. Abu na biyu ta ɓangaren magani kuma shine kusan na ƙarshe, suka ce wato liljaltati waddun, maganin shi ko idan kaurin jini ne ko kuma idan maiƙo ne yake cikin jininka har ya zo ya toshe wa'annan five ɗin da muka yi magana a kansa, ana haɗawa. Suka ce yushrabu mughalla kirfat da karamfuli da shammar da habuhan da ahadar. Wannan ana so kamar da shi kamar shayi ne. Kirfat da kanamfari da shammar da habahan da ahadar ɗin nan, malam, kamar da shi kamar shayi. Malam, yana wanke jini fiye da kake tsammani, yana wanke jini sosai. Irin su fiyomiya dottin jinin nan da ina inda kana yawan shan wannan, malam, duka zai tafi. Sannan kuma yana kare da ikon Allah wasu cututtuka ba za su iya samun mutum ba, irin su hepatitis ɗin nan, irin su shuga, duka yana daidaita a cikin jikin mutum. Ina fata ana ganewa. To don haka wannan idan ka same su daidai gwargwado kamar da kaman shayi, kai da kanka zaka ji lafiyar jikinka daban zaka ji shi. Sannan abu na biyu, ko da baka same su gaba ɗaya ba, karka ce kai sai ka haɗa su gaba ɗaya, tunda ba ayan Qur'ani bane. Inda ba ayan Qur'ani bane, malam, to ko guda biyu ka samu ka jarraba, ka roƙi Allah kawai ya maka muwafaka a kansa, ko ba haka bane? Ayan Qur'ani ne ba za ka abu nan nasa ba, amma in ka ce sai ka haɗa sannan ba su haɗu ba, to za ka zauna da ciwo, eh? To don haka duk abin da an ce inda ba ayan Qur'ani ba, don magana ne aka faɗa ka haɗa kaza da kaza, in baka same su ba, to ka dogara Allah, ka ɗauka Allah zai maka. Amma idan ka haɗa su gaba da in baka ɗauka Allah ba zai yi ba, ko ka haɗa su gaba ɗayan. To don haka abin da nake buƙata, ko kirfa ɗin kawai ka samu, cinnamon nan, cinnamon duk wanda ya browsing nasa ya sani, in browsing nasa kai ma za ka sani, yana cire cholesterol a cikin jikin mutum, yana cire duk wani dottin jini, sannan yana cire duk wani maiko-maiko a cikin jikin mutum. Cinnamon ko shi kaɗai kawai da shayinka, yana nan available a kasuwa in ka je, ba wani abu ne yake mai wahala ba, ɗarin ka biyu za ka samu. To amma yanzu mutanen mu damuwan mu abu ɗaya ne, ba ma ɗorewa akan abu. Mutum ya sai yau 200, kwana 3 ya ƙare, gobe ma kai ce kai wannan abu akwai casa a ciki. To irin wannan ina za mu je? Ai abun da ake buƙata ka ɗore don lafiya ka ta ɗore fa. To irin wannan shi ne kake gani duk irin ƙasashen da suke yawanci na maza ga suna yawan shan adar, ba abun da yake za ka ga mutum yana nan garam gagu da jikinsa. To don haka Allah ya samu dace. To da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.